Assalamu alaikum jama'a. A yau zan ci gaba da kawo muku wannan littafin mai suna Kankana Uwar Ruwa, kashi na 5.
Bismillahirrahmanirrahim. It is exactly 9:20 p.m. na daren auren Adam da Yusra, Adam da Janan, Adam da Hasinat. Bayan dawowarsu daga ɗan guntun tunanin da ya yi na rabin lokaci, a take ya sa a kirawo masa kaf matansa zuwa babban living room ɗinsa da yake third floor. Ta elevator Janan ta shigo ɗakin, a yayin da Yusra ta biyo matakale ta hauro har inda ɗakinsa yake. Ita kuwa Hasinat slot floor ta bi, saboda ita dai matakale bene ma tsoro hawa yake mata, bare kuma ta shiga elevator. Ai ji za ta yi kamar za a watso mata 'yan cikinta ta baki. Gwara dai ta bi slot da ƙafa, har a hankali ta yi ta kewayar har Allah ya sa ta isa ɗakin da tafiya. Na bakinta ai sannu-sannu ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a ce ba. Lokaci guda dukkansu suka haɗu, kowa bata san kowa ba. Yusra sanye da farin jilbab ƙatoto ya rufe mata ko'ina na jikinta da 'yar ƙaramar counter, tana azkar ɗin yammaci da ya kufce mata bata samu zarafin yi ba saboda shagalin biki. A yayin da Janan ta sanya wani matsatstsen wedding gown mai musulmin kyau mai open neck wanda ya taimaka ma fallasuwar dukiyar ƙirjinta. Ta yi kyau sosai, skin ɗinta sosai yake ƙyalƙyali a hasken fitilar ɗakin, kai da gani ka san wannan akwai hutu da naira. Ɗingis-ɗingis ta isa three-seater inda Adamu yake zaune, ta lafe a kusa da shi, ta manne kanta a saman kafaɗarsa har suna gogan numfashi. Hasinat kam riga da siket ta saka na leshi lilac purple, an masa ado da dark purple ɗin zare. Ita kuma ta yi kyau sosai, ta ɗauko babbar mayafi ta yane duk jikinta da shi. Tana zuwa tsakiyar ɗakin ta samu ƙasan center carpet ɗin ɗakin ta zauna jaraf, tana maida ajiyar numfashi, tana mammatsa ƙafarta, saboda maganar gaskiya ta wahala, sai faman wash-wash take yi, sam ita bata lura da tsarin falon ba. Sai da ta share kusan minti 1 ba wanda ya yi ko tari a ɗakin, kana ta ɗago kai ta kalle su. Yusra na zaune a kan kujera ɗan gefe da su, Janan na riƙe da miji, ita kuma tana zaune ɗabas a kan kafet. Mamaki ne ya so kashe ta, ganin amarya yau-yau amma ta liƙe ma miji haka ƙamƙam, ko numfashi ta kasa bari yayi cikin sakewa. Wage baki ta yi kamar za ta yi magana, sai kuma ta tuna yanda innanmu ta dinga ƙwanƙwafanta a kan ta iya bakinta, gidan mata huɗu za ta shiga, in ta ringa tsoma baki a kan abin da ba ruwanta, to in ma su haɗe mata kai ko su maida ita sakarya. Tunowa da hakan ta yi ya sa ta haɗiye ƙorafinta, sai kawai ta washe baki ta kama murmushi mai sauti. "Ina wunin ku?" Daga Yusra har Janan zuru suka yi mata da ido. Ita Yusra mamakin rashin natsuwarta take, a yayin da Janan ke binta da wani irin ƙasƙantaccen kallo na wannan kucakar ma kishiyata ce? A natse cikin wani irin tone voice Adamu ya amsa mata, "Lafiya ƙalau, tashi a ƙasa ki zauna a kujera, ina so zan magana da ku duka." Cikin murmushi jin kunya ta miƙe tana karkaɗa bayan siket nata kamar wacce ta zauna a ƙura, ta je gefen kujerar da Yusra take zaune, ita ma ta zauna tana ɗan waige-waige. "Sannu ko, ina wuni?" Ɗan murmushi Yusra ta yi, hakan nan ta ji yarinyar ba laifi, zero tension with pure heart. Saurin rufe fuska ta yi, tension heart, ta ce, "Lafiya lau amaryarmu." Saurin rufe fuska ta yi da tafukan hannunta tana dariya ƙasa-ƙasa. "Hmm ha, har kin sa na ji kunyarki wallahi, ai ke ma amaryan ce dai." Gyaran murya Adamu ya yi, kana ya ɗan muskuta kaɗan ya janye jikinsa a jikin Janan, ya ɗaura da musu sallama da Hausa, Ingausa ɗinsa na Larabci ko Turanci. "Hi, assalamu alaikum all. Ina ma kowacce daga cikinku barka da zuwa. I'm very happy that I had all of you as my wives. Alhamdulillah for these blessings. Allah ya ba mu zaman lafiya.
Ya kawar mana da dukkan fitina. A haka ya ci gaba da maganganu a natse ta hanyar gabatar musu da kanshi, sannan ya faɗa musu abin da yake so da wanda baya so. Daga nan kuma ya umarci kowacce daga cikinsu ta gabatar ma 'yan uwanta da kanta. Shi kuma yana tsahirtawa ya sake tura wa Zakiyya message a karo na barkatai that ta zo ta same shi a living room ɗinsa na third floor, sai dai ya sa "delivered but unanswered". Sai da kowa ta gama gabatar da kanta kana ya ce tom, kowa za ta yi alwala, zai ja musu jam'i don su yi sallar godewa Ubangiji da ya nuna musu wannan ranar. Ɗaya bayan ɗaya suka tashi suka shiga bedrooms ɗin da ke cikin falon, kowa ta shiga guda ɗaya-ɗaya ta je ɗauro alwala. Kafin su fito, cook ɗinsa, wanda ya kasance namiji, ya cika musu gaba da varieties na baked delicacies. Naman turkey ne da soyayye da farfesunsa, sai wasu tarkacen abubuwa cikin foil paper da kuma drinks da su glass cups na ruwa. Bai ɓata lokaci ba wajen ja musu sallah, ya ɗan yi addu'a mai ɗan tsayi bayan ya idar don sama musu albarkar auren. Daga nan ya gabatar musu da abinci, and shi ya fara ɗaukan some parts na turkey ɗin, ya yi bismillah ya fara ci. Duk cikinsu babu wacce ta yi motsin kirki sai Janan da ta ɗauki cup ta tsiyaya fresh milk ta fara sipping, tana lumshe ido tana admiring gardinsa, tana ba shi labarin yaushe rabon da ta sha fresh milk ɗin kamfani ɗin, ashe yana nan. Rabon da in sha tun da na je Lebanon a year back kenan, amma tun da na dawo Naija na neme shi kusan duk supermarket namu amma ban samu ba. Murmushi ya yi bai ce komai ba. Janan da Yusra kam tsuru-tsuru suka yi suna kallon ikon Allah. Juyin duniya ya yi da su sun ƙi joining ɗinsu, sai da ƙyar kowaccensu ta sha ruwa. Sai da suka natsa aka kwashe kayan kana ya kalli kowacce daga cikinsu. Ban san wace ce a cikinku za ta zama ta farko ba, wacce ta biyu ba, kuma wacce ta ƙarshe ba. As you all know, uwargida ta ce a muku barka da zuwa, sannan ta ba ku kyautan wata 4 ku ji daɗin amarcinku ku dai ba tare da ta shiga cikin rayuwarmu ba. Washe baki Janan ta yi, "Oh, such a lovely aunty, mun kuwa gode. To wace ce first a cikinmu? Ai duk tare aka kawo mu. Ko kuwa za a yi shi wanda aka ɗaura aurenta a farko ita ce ta ɗaya, sai na biyu, sai ta uku, ko ya kuka ce?" Sunkuyar da kai Yusra ta yi, zuwa yanzu rashin kunyar yarinyar ya fara isanta. To waye ya san wanda aka wani fara ɗaura ma aure? Ki ji ta fa, in ji Hasinat. Oh, it's alright here. Abin da za a yi shine za mu yi ƙuri'an, zan rubuta 1, 2, 3 a takarda, duk wanda kika ɗauka shine position ɗin da Allah ya baki. Duk mun yarda? Good idea, Yusra ta faɗa a hankali, yayin da Janan ta fara ƙunƙunai don dai ita fa an jiƙa ta da maganin mata. Abinta na mata ƙaiƙayi, ba za ta taɓa yarda ta yi missing wannan daren ba ba tare da an sosa mata ba. Lokaci ɗaya ya yi rubutun a ya duddunƙule ya zuba a gabansu, ya umarci kowacce ta zo ta ɗauka. Da rububi Janan da Hasinat suka isa kan takardun, wannan tana rige-rigen ɗauka. Da ƙyar kowacce ta ɗauki ɗaiɗaya suka bar ragowar ɗayan a ƙasa. Kowacce ta dawo ta zauna a wajenta tana jiran a ce su buɗe. Sai dai har lokacin Yusra bata nutso a inda take ba. Wannan ya sa idon dukansu ya dawo kanta. Sir Adam ne ya magantu da cewa, "Ke fa?" Murmushi ta yi cikin murya mai sanyi ta ce, "Ba komai mijina, ba sai na ɗauka ba. In suka buɗe nasu kowacce ta faɗi nata, cikon ɗayan shine zaɓin kenan." A cikin ɗaya kowaccensu ta maimaita kalmar da kaf cikin maganganun Yusra ya taɓa masu zuciya, wato kalmar da ta faɗa na mijina, mijinki ko mijinmu? Ɗan murmushi saman leɓe Adam ya yi, "No, ɗauka dai, haƙƙinki ne." A natse ta isa gaban takardar ta ɗauka game da bismillah. Ok, nan kowaccenmu za ta iya buɗewa. Lokaci ɗaya dukkansu su ukun suka buɗe, kuma a lokaci ɗaya dukkansu suka buɗe ido. What? Tan tan tan! A tunaninku wace ce winner? Mu tara a page na gaba. Comment ɗinku na da mahimmanci don shi ke bani ƙwarin gwiwa.
Jama'a, a nan muka kawo muku ƙarshen wannan littafi mai suna Kankana Uwar Ruwa.